Sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dhalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Haka ƙananan abubuwa da muke renawa, waɗanda muke watsi da su, to su ne ƙarfin, su ne farkon, su ne asalin, su ne tushen. Ɗan abin nan da ka rena shi ne zai kai ka zuwa ga samun ƙarfi da samun lafiya da samun yarda Allah da gamawa da duniya lafiya da kuma wucewa zuwa jannatin firdausi. Waɗannan ƙananan abubuwa, Annabi alaihi salatu wassalam cikin koyarwarsa ya jawo mana babban abu, sai ya haɗa mana shi da na can ƙasa. Ya ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadi, na rantse muku da Allah wanda rayuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama kaf tana hannunsa, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, ba ku ba aljanna sai kun yi imani. Kada wani mutum ya zo ya ce zai shiga aljanna ba shi da imani, abadan, har abadan abada. Duk wanda ka gani a aljanna to akwai imani. Da haka kada mutum ya je ya lalata imaninsa, kada ya ɓata imaninsa, kai ya sakaci da imaninsa. Imaninka shine jarinka, imaninka shine ra'as malinka, imaninka shine wato arzikinka. Kakkai wasa da imaninka, domin ba a shiga aljanna sai da imani, in ji manzon Allah alaihi salatu wassalam. Sai ce wala tu'minu, shi kuma imanin ba za a samu cikakke ba hatta tahabbu, sai an samu ƙauna a tsakaninku. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, wa fi riwayatin min alkhair. Imanin ɗayan ku baya cika sai ya soma ɗan uwansa irin abin da yake soma kansa na alkhairi. Zaka ya ce ba za ku shiga aljanna ba, na rantse da Allah, sai kun yi imani, ko ba za ku yi imani ba sai kuna son juna. In gaya muku wani abu daga cikin abin da zai jawo muku ku ji kuna son juna? Sahabbai suka ce eh. Ce to ku yaɗa sallama a tsakaninku. Shi yasa malamai suka ce waɗannan matakai da Annabi alaihi salatu wasalam ya shimfiɗa guda 12, idan musulmi suna son su koma ga Allah, Allah ya karɓe su, ya ba su nasara a kasuwancinsu, ya ba su nasara a mulkinsu, ya sa musu albarka a iliminsu, ya shiga lamarinsu, ya tare musu faɗa, ya kare su, ya kiyaye su. Inna Allaha yudafi'u anil ladzina amanu. Bai ce anil muslimin, yudafi'u, Allah shi yake shiga faɗan masu imani. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah yana shiga faɗan muminai, yana tarewa muminai faɗa. Baya bari a ci mutunci ko a kaskanta ko a wulaƙanta muminai. In kaga wani abu ya same mu ko yana samun mu, to akwai rauni ta ɓangaren mu. Amma ba Allah ne bai cika alkawarinsa ba, ya cika alkawarinsa. Wa antum a'launa in kuntum mu'minin. Ku ne a sama, amma fa sai kuna da imani. To wannan imanin ne Annabi alaihi salatu wasallam ce ba zai taba samuwa ba sai akwai soyayya. Soyayya ba ta taba samuwa ba sai ana yaɗa aminci da sunan Allah, assalamu alaikum. Bisa malamai suka ce waɗannan matakai da Annabi alaihi salatu wasalam ya shimfiɗa na farko guda uku ne a kiyaye. Duk musulmi ya duba cikin rayuwarsa ya ga cewa lalle bai shiga haƙƙin musulmi guda uku ba. Baka shiga haƙƙin rayuwarsa ba, baka shiga haƙƙin dukiyarsa ba, baka shiga haƙƙin mutuncinsa ba. Ma'ana baka kashe kowa ba, baka jawo an kashe kowa ba, baka zama dalilin salwantar rayuwar wani ba, baka zama dalilin ƙasƙanta da tozarta na wani ba, sannan baka ci dukiyar wani ta hanyar da bata dace ba, sannan kuma baka ci mutuncin kowa ka ci zarafin wani ba. Waɗannan abubuwan guda uku, inda dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum, kai ka ce kamar halalun ne alaikum. Dukiya ta musulmi, rayuka na musulmi, mutunci. Annabi ce ku kiyaye kanku, kar ka zo ranar alkiyama a kama ka da laifi biyu. Kowane irin laifi Allah zai yafe maka, amma banda guda biyu. Ɗaya na Allah ne, ɗaya na bayin Allah ne. Idan mutum ya mutu yana shirka, ba shi ba aljanna har abadan abada. Idan mutum ya mutu da haƙƙin jama'a a kansa, Allah ba zai yafa wannan haƙƙin na jama'a ba sai an biya jama'a ko su sun yafe. To a lahira ku ba wanda yake yafiya sai ya ji ya wuce, kowa ciko yake nema. Da haka ya ce a tadaruna manil muflis, Kun san waye mutsiyaci? Qalu al muflis fina man la dirhama lahu wala mata. Yace innal muflisa fi ummati man yati yawm al qiyama bi salati wa siyamin wa zakatin wa yati wa qad shatama haza wa akala mala haza wa daraba haza wa qazafa haza wa yuta haza min hasanati wa hadha min hasanati, fa in faniyat hasanatu fa in faniyat hasanatuhu ukhiza min khatayahu fa turihat alayhi thumma turiha fi nar. Kada mutum ya zo lahira da haƙi biyu. Kakka zo kana shirka, ka mutu kana shirka baka tuba ba. Ka duba a cikin laifuffukanka, in kana yin 1000, to ka yi ƙoƙari ka bar mafi munin, shine shirka. Domin wasu laifuffukan duk shirka ce ta goyo su. Idan aka zaɓule shirkar, za ka ji rututututu duk suna ta zubewa, saboda shirka ce ta buɗe musu ƙofa. In mutum ya gaba zai iya daina laifuffukan da yake gaba ɗaya ba, to ya zare shirka, ya zare bida. Ka zare biyun nan, ka ce duk abin da yake shirka ne ba za ka ƙara yi ba, ka koma kan tauhidi. Duk abin da yake bid'a ne ba za ka ƙara yi ba, ka koma kan sunna. To za ka rabu da abubuwa da yawa. Don mafi yawan abubuwan laifuffuka da ake aikatawa na taɓargaza, na shiga haƙƙin Allah da manzansa, a shirka ake shiga haƙƙin Allah, a bid'a ake shiga haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi girman haƙƙi kuma shine haƙƙin Allah, a bauta masa shi kaɗai. Mafi girman haƙƙi ba sa shine haƙƙin manzon Allah, a bi shi shi kaɗai. Yadda ake bin ake bauta Allah shi kaɗai, haka ake so abu manzon Allah shi kaɗai. Ba wani mutum a duniya, duk ba wani mutum kan wani ya ƙare maka wata barazana, shi ma mabiyi ne. Yadda za a tambaye ka haka za a tambaye shi, yadda aka sa ka haka aka sa shi, yadda aka turo maka shi ma haka aka turo masa, yadda za a yi masa bincike kai ma haka za a yi maka. So da haka duk mutumin da ba da annabi zai haɗa ka ba, kawai ka rabu da shi, ba abin da zai faru kuma kowaye daga sama. Saiti. In baka gane wannan darasin ba, to kowane darasi za a maka a bayan wannan ba za ka gane shi ba. Sai ranar da ka fahimci ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Babu wani abu ko mala'ika ya ishe ka. Alaysa Allahu bikafin abdahu, wai Allah bai ishi bawansa ba? Allah ya ishe ka. Shine ma'anan hasbunallah, shine ma'anan hasbi Allah, wa kafa billahi wakila, wa kafa billahi hasiba. Allah ya isha, ya isan maka komai. Bukatunka na duniya da bukatunka na lahira a hannun Allah suke baki ɗaya. Haka mutum ya gane wannan, kuma ka gane babu wani shiryawa, babu wata koyarwa mai tsafta, mai tsarki, mai sauƙi, mai lada, mai inganci, original, in ba wacce ta fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In sauƙi kake nema, ka bi manzon Allah. In lada kake nema, ka bi manzon Allah. In alheri kake, in tabbas kake nema, ka bi manzon Allah. Wa in tudi'uhu tahtadu, sai kun bi shi za ku shirya. Don aka kiyaye waɗannan abubuwa, jinanan mutane da dukiyoyin mutane da rayukan jama'a, to an samu abu uku. Ragowar uku shine yaɗa sallama. Domin ka ce wa mutum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, kana nufin ba cuta ba cutarwa. Amincin Allah ya tabbata a gare ka, rahama Allah tabbata a gare ka, albarka Allah tabbata a gare ka. To wanda ya maka wannan addu'o'i guda uku, ya koma gefe kuma ya ci kuɗinka, ko ya koma gefe ya ci mutuncinka, ko ya koma gefe ya salwantar da ranka, in dai da gaske ya faɗa maka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tabassumuka fi wajhi akika, ya ce ka haɗu da ɗan uwanka ka saka masa fuska, kai masa murmushi, sadaka. Ka miƙa masa hannu ku gaisa, Allah ya kankare zunubin ka ya kankare nasa. Iza da aka fa ajibhu, in ya kira ka ka amsa. Wai zastan su haka fansaha lahu, in ya nemi shiryarka da shawararka da nasiha ka bai shawara mai kyau. Kai ɗan kasuwa ne, zai shiga kasuwanci, ko zai aure, ko zai tafiya, ko zai canza wani abu, ya zo ya shawarce ka, kuma kai ɗin nan ƙwararre ne. To in baka gaya masa gaskiya ba, ka ci amanarsa. Zastan saka fansa halau. Wai za marida, in an ce gayi can bashi da lafiya, fa udhu, ko a gida ko a asibiti, ka je ka duba shi. Wai za mata fattabihu, in an ce ya rasu, ka je a yi jana'iza da kai, ka je a yi rakiya makabarta da kai. In aka kiyaye waɗannan haƙoƙin guda shida, wai za a isa fa hamidallah, idan ya ce ya atishawa ya ce alhamdulillah, ka ce yarhamukallah, shi kuma ya ce gafirullahu lana wa lakum. Idan waɗannan abubuwan suka zauna tsakanin musulmi, haƙƙul muslimi alal muslimi sittun, aka samu waɗannan haƙoƙin guda shida suka zauna, Ya kira ka, ka amsa, sawa'un kira ne na suna ko kira ne na gayyata zuwa ga wani abin alheri, ka amsa ka je. Sannan ya nemi nasiha ka masa, ya yi atishawa ka amsa masa, ya yi sallama ka amsa masa, ba shi da lafiya ka duba shi, ya rasu ka je an yi jana'iza da kai, ka shiga ɗaki da daddare saboda wata musifa ta same shi, ka tsaya ka yi tahajjudi dan shi. Abinda ba ma yi kenan, daidai faɗar abin. Ana a majalisa kan aji, ka san wani fa bala'i ya faɗa masa, har da kanun labarai, sai ka ci wani ƙwararren ɗan jarida za ka faɗi sharri. To Annabi ya hana duk wanda yake aibanta ɗan uwansa a gefe da wani sharri ba da nufin gyara ba, ba zai mutu ba sai Allah ya jarabce shi irin da wannan abu. Amma ka tashi da daddare, Allah, ɗan uwana ya faɗa wata musifa, ko ya faɗa wani bala'i, ko ya faɗa wata jarrabawa a duniyarsa ko a lahirarsa, Allah, na yi tawassali bi asma'ikal husna wa sifatikal ulya wa sifatikal ulya, Allah ka shiga lamarinsa, Allah ka yaye masa wannan musifa. Duk wanda ya ma ɗan uwansa addu'a a ɓoye ba tare da wanda aka wa addu'an ya sani ba, za su ce laka mithla ma da auta li akhi, Allah ya baka kwatankwacin irin abin da ka roƙa ma ɗan uwanka. Allah ya baka wannan kwatankwacin. Don musifa ta zo, ba dariya ake mutum musifa ta faɗa masa ba, ba farin ciki ake. In kana son ka gane baka da lafiya, kana buƙata a kai ka asibitin Madarijus Saliki na fi manzilati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shine idan ana faɗar sharrin mutum a gabanka kana jin daɗi, ana yaban wani a gabanka kana jin zafi, to baka da lafiya. Kuma rashin lafiya ba asibiti wannan zaka je, asibitin Madarijus Saliki na zaka a gaya maka kana da ciwo, baka da lafiya. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Lokacin da kake jin daɗi ana ko musifa ta faɗa ma wani, a ce wani ne asara, ko kwastam sun kama masa kaya, ko kayan nan da ya siyo ba sa tafiya, ko yanzu kantinsa baya cika, ko jama'a ba sa, sai ka ji farin ciki, ka ji daɗi saboda yanzu kai ka samu kwastoma, shi ya faɗa bala'i. Ko ka ji an ce wani ya saki matarsa, ko ya sai da gidansa, ko wani bala'i ya same shi, sai ka ji daɗi, kai farin ciki, baka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ka yaye masa, Allah ka mayar masa. Ka ga musu ka ce ɗaya ma kenan, zai ci gaba da gani. Wato kana farin ciki da musifa da ta faɗa mutum, to ba kai ba jiki ba ne na musulmi, kai ba shashi ba ne na musulmi, kai ba yanki ba ne na musulmi. Almumin almulk albunyan yashuddu ba'dahu ba'da, almumin mir'atu akhi. Baka zama wannan ba. To da haka yan uwa, ƙarfin mu da raunin mu yana wannan ɓangare. Mu yi ƙoƙari mu so juna, mu yafewa juna, mu yi wa juna afuwa, mu taimaki juna, mu ƙarfafa juna, mu haɗu akan tafarkin Allah. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Mu riƙe littafin Allah da koyawan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan tafarkin magabata. Duk abin da ba Allah ya ce ayi ba, ba manzo Allah ne ya tabbata ya ce ayi ba, magabata ba su yi masa fahimta irin wannan ba, to ba addinin Allah ba ne. Muna fata Allah ya mana arziki, Allah ya mana wadata, Allah ya ba mu imani tabbatacce wanda za mu rayu akai, mu mutu akai, mu tashi akai. Allah ya tsare mana imaninmu, ya tsare mana addininmu, ya tsare mana mutuncinmu, ya tsare mana dukiyarmu, ya tsare mana rayukanmu. Allah ya mana albarka, ya wa matanmu da 'ya'yanmu albarka, ya wa gidajenmu albarka, da kasuwancinmu da sana'armu da mulkinmu, rayuwarmu duka Allah ya mata albarka. Allah ya wa jihohinmu albarka, ya zaunar da su lafiya. Fitintunu na zahiri da na baɗini Allah ya kawo mana. Wannan hali da ake ciki na zafin gari da zafin rana da zafin gari da zafin aljihu da zafin yanayi, Allah ka shiga lamarinmu, ka sauƙaƙa mana, ka sanyaya mana, ka kawo mana sauƙi. Allah, mun tuba daga zunubin da muke aikatawa da taɓargazar da muke da laifukan da muke na zahiri da na baɗini. Allah, muna neman afuwarka, muna neman gafararka, muna neman yafiyarka, muna neman taimakonka da agajinka da kiyayewarka. Allah, muna neman tsarinka. Allah, ka shiga lamarinmu, kakka mu da kanmu ko da kiftawa ido ne. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharr. Nas'aluka min al-khair kulli, ajilihi wa ajili, ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharr kullihi, ajilihi wa ajili, ما علمنا منه ما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وما قضيت لنا من قضاء.